To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon labari sabo fil. Universal Baby Nice, gida gida, mama lungu, mama sako, jakadiya alkhairi. Yau ma gashi na zo da alkhairai na iri daban-daban, na zagaya na zagayo. Malama Maryam ta ce mu wai manyan ciri da ni. To malama. To malama dai da ita muka je muka yau zagayen nan yau malama tare ka nace to bari in tafi da malama, ina yi ta neman addu'a. Duk inda muka je sai a yi mana addu'a, duk inda muka je, duk garin da muka je sai a yi mana addu'a. To alhamdulillah, Allah ya dafa mana. Ga mu kuma mun da mun yi kicibis da sabon bazawari wanda za mu ji labarinsa, kuma kamar yadda shiri yake kankama shine mukan ji labarin mutum tun farko, ya aka yi aka haɗu, ya zaman ya kasance, ya kuma rabuwa ta zo, sannan kuma sai mu ji kaddara ce ko ganganci, duk da dai al'umma ku ne kuke yanke alƙalanci a ƙarshen shiri. To a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki mu ne maka barka da shigowa wannan shiri.
Yauwa, barka dai.
To kamar yadda al'adar shirin take, za mu so mu ji ita kanta wannan masoyiyar wai da farkon farawa ya aka yi aka haɗu ma.
To shikenan, yadda muka yi muka haɗu da ita, akwai wata yarinya da na nema, so kuma sai dai yarinyar sai aka ɗan yaudare ni dai ban sami damar aurenta ba.
Ta farko kenan.
Ta farko. Sai wata kusan 'yar uwata take cewa kai akwai wata yarinya kaji kaji, amma matsalar ba mu da kuɗi. Na ce ba komai, akwai Allah, haɗa mu da ita kawai, in Allah ya rabo na ce zan aure ta.
Shi Haka ne.
Haka aka haɗa ni da ita. Na je ranar farko, na je ƙofar gidan, ta fito, na ganta ta yi mun kaɗan hira. Na ce to ni ina da wata magana da zan yi kafin hirar mu ta yi nisa bayan mun gama gaisawa. Na ce kin gani nan? Na ce ni aikin security nake yi. Dan a lokacin ina aikin tela ma, tela ne ni, amma sai na ɓoye. Na ce ni aikin security nake na kamfani. Kuma albashi na ₦20,000 ne kacal. In kin ga za ki aure ni, ki aure ni a haka. Arziki na Allah ne. In Allah ya Yawwa, in Allah ya azurta mu za mu ji daɗi nan gaba.
Gaskiya da gaskiya ke. Haka.
Kuma ne miki imani za ki ji daɗin zama da ni insha Allah. Yarinya ta koma gida. Bayan ta koma gida dai sati mai zuwa na kuma zuwa. Ban san me ya faru ba, in dai na zo yarinyar nan sai ta fito. A haka haka su muka kulle soyayya da yarinyar nan.
To amma bata bada wannan, bata baka amsar ka ba ta cewa in ta yadda, ko da ke wannan zuwan da take ka zo ka fito ai al'alamu ne ta yadda.
Yawwa, ina zuwa za ta fito da wuri kwa.
Ah, ka samu shiga.
Wallahi Eh, na samu shiga. Wallahi in muna hira muna hira muna hira sai ka an ce yaushe za ka dawo? In ce sai wani satin.
To hala kai dai ko ka je da sababbin kalamai ne ka san.
To, Wallahi to soyayya dai ta yi ƙarfi, dan in na mata alƙawari ranar da zan zo ko ruwan sama ake zan shirya in sa kaya na wanko gogoggo haka zan to a cikin ruwan nan. Wallahi in na zo in tura kuma haka za ta fito a ruwan nan.
Ita ma.
Wallahi mu tsaya muna Mu tsaya muna gaisa muna hirar mu a ruwa gidansu.
Ah, lokacin ya ɗauko. Ka san irin wannan soyayya ce mai ƙarfi.
Wallahi.
Wadda za ka ganta gaskiya in dai ana irin wannan sadaukarwa za a samu dacewa.
A akwai soyayya mai ƙarfi, dan wallahi kuɗin makarantar ta ma da ake bata tarawa take. Sai ta ce ai wata ya nisa, na san yanzu kai baka da kuɗi. Inda dai shi sai ta ɗauka ta bani.
Allah sarki. Kai.
Haka haka muke soyayya. Wani lokacin ma zaka ga mun yi alƙawari ita zan zo. To kuma wani dalili sai ya sa, dan a lokacin akwai wani tsohon shugaban ƙasa, lokacin mulkin nan an ɗan sha wahala. Sakamakon wasu tsare-tsare da ya zo shi. In muka alƙawari ita zan zo.
Ta.
Sai lokaci ya dab sai in kira ta sai in ce ba zan samu damar zuwa ba.
Aljihu ba labari.
Eh, ba zan samu damar zuwa ba, ki haƙuri. Ta ce saboda me? In ce ba komai. Ta takura ni, ta takura, in ce ƙarara wata ya nisa bani da kuɗi.
Ta.
Kuma na je gida an ce yau ba ɗora ba. So kuma na wuna wajen aiki na da yunwa, yanzu ta kaina nake.
Ta
Ta ce ba komai, ka zo, kafin ka zo na gama ma abinci. Ka zo.
Da abincin nan.
Yawwa, kafin in je kuwa gas ne an ɗora an min girki sosai, in ci mu sha hira har Allah ya kawo mu lokacin biki.
Amma daga kafin lokacin biki.
Na'am.
Ka gaya mana cewa kai tela ne.
Na'am.
Amma ka ce mata ga aikin da kake. Daga wannan lokacin da ka fahimci tana son ka.
Gaskiya na ɓoye akan. Na'am.
Ka fito ka bayyana mata aikin ka ko kuma a haka dai kuka ci gaba da tafiya?
Na fito na gaya mata tela ne ni. Kawai na ɗan haɗa aikin security ne, ina yin tela, ina ɗan yin aikin security, yauwa na haɗa saboda in samu kuɗi sosai haka.
Na gane.
Yauwa. To bayan an zo biki da zo dab an sa biki, ni dai har ga Allah a lokacin nan ban ajiye komai ba. Ba ni da komai.
Ba ni da komai, ban aje komai, amma ni na sa a raina Allah zai mu. Tunda abin alkhairi na ƙudurin niyya.
Haka.
Biki ya rage wata 3, wallahi ban aje komai ba. Ba ni da shi. Amma dai ni na san Allah zai mu, kuma ina ta ƙoƙari. Duk inda neman ake neman halak zan yi ƙoƙari in ga na yi ƙoƙari na nemi halak.
Ka nema.
Wallahi bikin nan kafin ya zo Allah ya kawo hanyoyi, na haɗa komai, an haɗa komai. Aka yi biki, aka yi komai, aka yi biki. Dab da za a yi bikin, in na je hira sai da irin ba da labarin cewa an siya min kaza, an siya min kaza, an siya min kujeru set. Wani satin in ji an kuma siya min wasu kujerun set. An siya min sif ko?
Eh.
Eh, an kuma siya min sif. Kin san ko huɗu kenan.
Hudu.
Eh.
A'a.
In na dawo na zo bacci sai in kwanta ina ta nazari. To wannan kaya gashi dai akalla ta min lissafin kayan nan sai ya cika ɗakuna guda huɗu. Tunda ga kujeru, ga sif, ga wata kujerar, ga sif, ga wasu kayayyaki ma.
Abin da ya maka shine kayan setin ta set biyu.
Yawwa, yawwa, da wasu abubuwa. Ni kuma na zo bacci sai in ta nazari in ce to ni da nake sa rai zan samu kuɗin ciki da falo ne, tunda ni ba wani nauyi gare ni ba. To yanzu mutanen nan ya zan da su?
Ya za ka yi da su da kayan?
Kuma Yawwa, kuma ba na so in ba su kunya.
Gaskiya.
Saboda sun min halacci, ba ni da komai suka zo suka karɓe ni. Ba ni da komai suka so ni dan Allah. To ya za a yi in faranta musu? Ina nazari kawai sai na shawara ce kai bari in jingina da fili na in kama musu gida.
Mai kyau.
Eh, saboda kayan su bai kamata a ce wasu kayan ba su samu waje ba. To haka kuma na jingina da fili na, muka je da abokina aka rubuta yarjejeniya, na jingina da fili na, aka bani wasu kuɗaɗe ne ƙoƙari na kama haya. Bayan na kama haya aka yi biki, muka zauna a gidanmu.
Kuma kayan haka aka zo?
Haka aka kawo da su wallahi, kaya dam ko ina shi da aka cika shi kaya, ɗakuna huɗu na kama gida ni kaɗai. Ko ina shi da aka cika shi da kaya, ko ina. Ko ina aka cika su kaya.
Wato kai can ka jinginar da fili.
Can na jingina da fili.
Saboda ta so ka dan Allah.
Ta so ni dan Allah. Yawwa.
Ni ba da kuɗi, ni ba da kuɗi, ki so ni dan Allah.
Allah.
To wani waƙa nan taimako.
Yawwa, gaskiya ne dan ta so ni dan Allah. Kuma har yanzu ina alfahari da ita.
Allah.
Wallahi duk da mun rabu ina alfahari da ita. To dama tana karatu, bata gama karatu ba, saura shekara ɗaya haka muka yi aure. So in ta tafi wajen aiki kafin ta dawo na gama, yawwa, kafin ta dawo na gama abinci.
Kai kake girki ke?
Na yi shara, na gama komai.
Dama ka iya girki?
Wallahi tallahi sai da muka dan auren dai aka dan kokoya mun.
Na ga.
Yauwa, kafin ta dawo na gama abinci, na yi shara, na gama komai. Tana dawa, wallahi tana dawo zan soke ta da ruwa. Ruwa zan fara kai mata, don ko ina shago in na duba lokacin dawowar ta yayi sai na dawo gida. Ruwa tana zuwa zan ebo mata ruwa in ajiye mata abinci, in je kicin in ebo in kawo mata.
Na gode.
Ruwan wanka ma in kai mata.
A'a.
Wallahi.
Kai mutumi na, kai ne ka zama ma mutum ma.
Ta yi da santa ne kuma ta yi min halacci.
Allah sarki. To haka ake so mutum ya riƙa faɗan gaskiyar al'amari.
Haka muka dinga wannan soyayya har Allah ya zo ya bamu, ya azurta mu da juna biyu. Yawwa, bayan ta haihu, haihuwar fari ya mace. A ya haƙuri, bari in ɗan koma baya.
Ba
Da cikin ya ɗan tsufa za ta je awo. To dama lokacin an yi albashi, to ni ban san ya awon yake ba, ni dai kawai na ebi kuɗi na ce gashi ki je awon, in ta kama za ku sai magani ko za ku sai wani abu duk ku siya. Dan kusan rabin albashi na ɗauka na bayar. Saboda kayan abinci ya kamata in siya, ce na siya, na ce a lafiyarta ya fi.
To kuma aka da aka samu lafiya ba abincin ba.
To Allah dai zai kawo abincin dai. Na ce in ma duk abin da aka ce a siya in dai ɓangaren lafiya ne ki siya. Bayan ta je awo ta dawo kuma sai naga ta shigo da wasu irin kayan jarirai, su menene su menene. Ina zuwa na gani ce ah wannan fa ai an je an yi awon ne ɗan ragowar kuɗin shi. Zo ce wayyo, me yasa zaki haka? Na baki kuɗin na gaya miki in an yi awon an ce a so magani ko a yi wani abu da ya danganci lafiya. Ba ni ban san yadda tsarin yake ba. Ki ba wai cewa ne ki so, ban ji daɗi ba. To sai ta ɗan gaya min magana mara ɗan daɗi, ai wance ce ta ce a yi kaza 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 kaza. To sai ɗan abin ban ji daɗi ba, ce to ai ni na bada kuɗin ba wance ba. Bai kamata Kamar a ce mahaifiyarta ko?
Wace ce wance ɗin?
Yauwa.
To ta ce wance.
Yauwa, mahaifiyarta, yauwa.
Eh, na gane.
Ba na son kama suna ne.
Eh, in baka ko da za ka ba za ka iya gaya mana mahaifiyarta ta ce.
Yauwa. Yauwa, Yauwa, ai mahaifiyarta ta ce a ɗan rage kaya, a ɗan rage ɗan wasu abubuwa, a ɗan fara ragewa.
siya.
Na ce to ai bai kamata ba. Har dai ta ɗan gaggaya min magana da mara daɗi da na ji ba daɗi, na ce to ki je gida.
To.
In kin je gida zan zo. Bayan ta je gida sai na je sai muke ɗan magana, saboda gaskiya raina ya ɓaci, ga dalili ga dalili ga zance magana komai ɗan wuce dai. Nace ni na so duk abin da za yi tambaye ni izini ko a gaya mun, ba wai a je a dinga yi kai tsaye ba.
Na gane.
So wannan dai ta wuce, muka dawo muka ci soyayyen mu komai. Wallahi tallahi idan baby na kuka ni ne raino, ni ne abinci. Idan dare yayi na san baby nan ta hana ta bacci, ta dame ta, to Ranar fa kafin ta tashi ni na tashi na yi girki komai da komai da safe.
Kai za ka yi hidimar gidan dai. Ita ta yi baccin.
Wallahi idan ta tashi ta ga abinci kawai. Kai sai abin ma ya zama min jiki. Kawai da safe kawai ni zan yi. Da ranar ma ni zan yi. Haka nake ta hidima, muna ta soyayya, muna girmama juna. Yan unguwa sha'awar mu suke.
Masha Allah.
Za mu fita unguwa za ku gan mu tare. Dan jakarta tana rataye, na riƙe baby, ni kawai na mai da kaina bawa.
Na gane.
Yawwa, saboda ni gaskiya ganin
To kaga kenan wannan shine yasa mata ake cewa idan har kika kyautata to namiji zai miki abin da ma ba a yi masu ya miki.
Sosai.
Dan yanzu misali ba kya kyautata namiji, ya za ki bashi riƙon jaka?
Sosai sosai.
Ya za a yi miki shara?
Gaskiya.
Ya za a yi miki wanke wanke?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga to duk wayannan abubuwan ne ake so mata mu dinga ganewa kullum.
Gaskiya ne. A tana kyautata mu, sai dai wani lokacin ta ce a bani jikan saboda mutane, sai na roma da mutane, sabon Allah muka yi. Na ce formula ta in ba sabon Allah ba ne ba abu ina so kawai zan yi. Ban min jaka ban nin baby. Yadda kika san dan aiki haka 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 na mai da kaina, kuma ni daɗin haka nake ji.
Gaskiya.
Abokanai na suna cewa su ce mun kanta ce, mijinta ce, duk dariya nake ina jin su, ban fasa abin da Yauwa.
Mijinta ce. Tunda kai ka san me kake samu, ko ba haka ba?
Yauwa, ban fasa abin da nake yi ba na alkhairi. Awa ana yin sallar magariba na tafi gida. Ina kusa da iyalina. An ji damuwar da mi hira. Abokanai yan majalisar nan ma ka daina zuwa, na ce a ai tunda na aure ku yi haƙuri, ina kusa da iyalina.
Gaskiya.
Haka aka ci soyayya, nake ta da ne mata wanki, da yawa baby wanki, na yi buga, haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi, har Allah ya ƙara azurta mu da wani bebin.
Na biyu ke.
Na biyu. To wannan bebin na biyu a gabana ta haihu. Kuma sannan tana fara naƙuda dama kira mamanta ta zo a gabana, da ni da mamanta a gabana ta haihu. Na ga yadda mata suke haihuwa.
Alhamdulillah.
Bayan an haihuwan nan ta ɗan samu lafiya, na ce to wance haihuwan nan a haƙurar ita. Saboda na ga yadda kika sha wahala, gaskiya ba za ki kuma shan wannan wahalar ba. A haƙura ita, ƴaƴa biyun nan Allah sa musu albarka. Ta ce dai dariya, ta ce a'a ba na laifin biyar, a'a ni ban gama haihuwa ba. Abin sai ya bani mamaki, ni ina nema wata sauƙi, ita ko ba ta.
Ita kuma- Ni mo kanta ya mace duk wahala ya za ta yi. Ai ta zama jikin mata.
Na ce to shike Yawa, to shikenan, Allah ya azurta mu da baby. Haka ne ta yi yara hidima, muka saba da yara na. Ko da dare ne ya yara suna bacci suna dan farka, abba suna nasu kirawo, zan fito in je in ebo ruwa in ba su, ita kuma ta sha baccinta. Haka nake ta wannan hidimar, haka nake ta wannan hidimar, har wani lokacin idan ƙawayenta sun zo misali, za su gani ina shara, za su gani ina girki, a'a sai ta mamaki. Ita tana zaune da ƙawayenta suna hira, ni kuma ina ta aikace aikace. Sai ke ji wata ƙawarta tana cewa kai wance, Allah ba ni miji irin naki, Allah ba ni miji irin naki. Kai sai ɗaya ta ce kai ni ma Allah ba ni miji irin naki, kai na san ma ba zan ma samu miji irin naki ba. Haka dai suke ta hirar su da bayan sun fita ni sai ya zo a ban labarin ce oh dan sun ga ina dan wani aikace aikacen. Na ce to Allah ya ba su, ba komai. Kai wallahi hatta makotan mu sai ke saman bene na kama gidana na biyu, su makotan mu sama Yarbawa ne a sama, cewa suka ni ba Bahaushe ba ne ba. Suka ce Bahaushe baya matansa irin wannan abubuwan, ni ba Bahaushe ba ne ba.
Kaji to ya za a yi? Ai miki fara yanzu fa na gama gaya maka ko ce faranta ba fa shi fa kyautatawa ba abin da baya sa.
Gaskiya ne.
Miji zai zame miki kamar bawa.
Wallahi.
Ai kyautatawa ita ce a zamantakewa.
Wallahi tallahi. So suka ce wai ni ba Bahaushe ba ne ba. In na fita sai ta hira cewa wallahi Bahaushe ne kaza kaza. Suka ce to amma ba su taba ganin Bahaushe da yake iyalinsa irin wannan hidimar ba, su taba ko labari. Ba su haka dai muka ci gaba da soyayya da girmama juna. So bayan rayuwa tana tafiya tana tafiya, sai muka zo manyan mu a wajen aiki sai suka tsokano masu kamfani, masu kamfani kuma sai suka zo suka sallame mu.
Muke bayan ɗinkin?
Eh, na aikin kamfani, yawwa, sai a dukkan mu sai aka sallame mu.
Daga gurin
Sai yawwa, eh, kuma a baya gaskiya na dan daka ta soyayya haka, ba zan fita shago da wuri ba, in zan fita a dan nuna ayi yaushe na da daga aiki, kuma yanzu kuma ba zan ba da lokaci ba, ni kuma ina son ta.
Gaskiya ya kamata.
Yawwa, duk abin ta ce wallahi
Zaka ce kawai lobajin ku da su lawajin su tattalajin jin nan dai kuka mai da hankali.
Wallahi tallahi sai in kai har ƙarfe 12, ƙarfe 1 ban fita shago ba, har ƙarfe 2. Ga shi nan abokina sai ta bin faɗa, ka dinga fitowa da wuri, kaza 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 kaza, ai ta zuwa neman ka ba a samun ka, shagon ka zai dinga yin ƙasa. Kuma a haka shago na ya dinga yin ƙasa, ni ban damu ba, ni dai kawai ina faranta iyali na, kuma Allah baya hana mu abin da za mu ci ko yaya. Kowane farin cikinta da lokaci, tunda ta zo tana buƙatar lokaci, kawai shi na fi mai da hankali. To bayan shago dai ana ta aiki, ana ta aiki haka, ana ta ɗinkuna, ina ta ɗinkuna shago haka haka dai aikin dai, sai kuma na ga ba kamar da ba, saboda gaskiya ni kaina san ba sosai nake fitowa.
Bayan an sallame ka kenan.
Yau bayan an sallame ba kamar da ba. Kuma ita kuma sai ta ɗan ga kuɗin haya, kuma lokacin kuɗin haya lokaci yayi.
Oh, gaji.
Eh.
Wai ni abin da ke so da man tambaye ka shine. Mun ji jingina ka ba da filinka.
Yauwa.
Kuma ka kama haya, hayar da ka kama ta shekara nawa ce? Tunda an yi haihuwa ɗaya, an yi haihuwa biyu.
Ta shekara ɗaya. Ta shekara-
To ya kai da biyan kuɗin haya?
Yadda na biyan kuɗin haya, bayan na jingina fili na da niyyar sayawa, idan na samu zan bayar in karɓi fili na. So ana ta rayuwa, ana ta rayuwa, sai na ga ah, ai jingina ce. Tunda jingina ce, koyaushe na samu kuɗi zan bayar in karɓi fili na. So in haya ta zo, sai in ƙoƙari ko bashi ne da make-make in haɗa dai in biya kuɗin gida.
Haya.
Eh, a hankula hankula na ɗan biyan bashin, kuma ana cefanen gida, har wata shekarar ta zo an gama biya. Nan ma in babu, in kuma ɗan aran bashi, haka haka aka ta rayuwa har yauwa.
Motan jingina baka biya.
Yau tana nan, ni ko magana ta ma bana yi. Tana nan.
Na gane.
To haka muka yi ta rayuwa, muka yi ta rayuwa dai, muna girmama juna da sauransu, suna ɗan kuna. To samu na sai ɗan yi ƙasa. Bayan wasu shekaru sai ma ta ɗan canja, sai take ta bani misali, habawa ne, yau kaza, yau kaza, kalli fawa ne, yanzu ka ce in nan hayan nan ya ƙare, ɗaki ɗaya za mu kama.
Na gane.
Ya zan yi da kayana? Na ce to wallahi na gama lissafi, na ga in dai ba wani ikon Allah ba, duk abubuwan da na lissafa wallahi sai dai a hankula. Sai dai mu yi haƙuri mu kama ɗaki dai, idan Allah ya ƙara kawo wani aikin muka haɗa biyu, samu na ya dawo kamar da, sai in kama mana gida. Yawwa, yawwa, haka dai shi kuɗin mu ya ƙare, na zo na kama ɗaki guda.
To su kayan ya aka gida ta mai da su?
Kayan dama na bata shawara, ce kin ga kayan nan sun yawa, ni ba mutum ne ma ba mai irin san yawan kaya ba, ni mutum ne haka. Na ce kawai a sai da su, a samu a sai miki wani ɗan fili kawai. Kuma sai ta karɓi wannan shawara, tana gaya maman su, maman su ta karɓi shawara, aka sai fili, aka bani kuɗi a hannuna. Na je na sai mata fili mai kyau.
Masha Allah.
A haka ma kuɗin ba su kai ba, aka zo akan la'ada, har ɗan rigima aka so a ɗan yi a fasa a tsakaninsu dai, a fasa cinikin filin saboda wani bai samu la'ada ba, wani sai mene. Na ce ku yi haƙuri, ni a albashi na ƙarshen wata zan cika muku, zan baka, kai wannan kyauta ne, niyya zan baka. Haka dai aka sai filin.
Samun mata.
Yauwa, aka sai filin. To bayan nan dai muna dai rayuwa, muna ta rayuwa dai, to samu na ya kasa, kuma sai ta fara ɗan bujuro min da abubuwan da suka ɗan fi ƙarfi na.
Dama can kana yi irin abubuwan wanda ta bujiro maka, ko kuma daga sai da samun ka yi ƙasa?
Sai da samu na ya ƙasa gaskiya, sai ta ɗan fara
A lokacin da kuke dan nasha nasha ma bata damu da abu.
Wallahi ba ta damu ba.
Amma da ta ji ka kayi dan ƙasa kaɗan, sai kuma wasu muhimman hidimomi suka taso.
Yauwa. Yauwa, yau musamman gida, kalli kanin ma ya kama gida sukutun waye, kalli kanwata ma kaza, kalli kaza, tana ta ba da misali, ita dai takaicinta akan gida. Ni kuma yauwa, gida a ce ita kadai ce a gida.
Tana son gida
Yauwa, to ni kuma ƙarfi na bai kai ba, haka ne lallaba ta dai, dab da kuɗin mu zai kare. Tana ta irin wannan maganganu, sai dare sai na zo kwanciya, sai ne shiru, ba na son ɓacin ranta. Na ce to yanzu ya za a yi in dinga samun kuɗi da zan dinga irin wannan abubuwan kuma in ƙara kama mata gida? Na yi tunani, na yi shiru, ina ta nazari. To gaskiya akwai wasu abubuwa da suka zo min wajen guda biyar wanda in an yi su za a samu kuɗi. To amma magana gaskiya, duk da na bi ɗayan kowanne na kalli abin nan, sai na ga kowanne in na yi zai iya kai ni wuta. Sai na raina wani ɗan ƙarami a cikinsu.
Wanda kake da ka lissafa.
Eh, kusan guda biyar Yauwa, na ga manya-manyan ta duk in ne zan samu kuɗi, amma su kai ni wuta.
Ok, abubuwa ne waɗanda ba na ba halalin ba.
Yauwa.
Na gane.
Kuma a samu kuɗi.
Na gane.
Yauwa, sai na lissafa na ga wanda duk za su iya kai ni wuta, sai na zabo ɗan ƙarami daga cikinsu. Na ce to
Wanda shi kuma shi ba shi da laifi ko kuma yana da laifi bai kai wancan Na gane.
kawai bet ne, bet ne. Ta harkar bal. Bet ne ta harkar bal. Ya ce kai, wannan ɗan ƙaramin, to ai ba kayan mutum na taɓa, ni ba zan iya sata ba, zan iya taɓa kayan mutum ba. Kawai sai na fara bet ɗin nan. Na fara bet ɗin nan, kuma ni mutum ne wanda ba na iya ɓoye matata ko ma menene. In ne na zo da kuɗi, har ta yi mamaki ina ka samu wannan cikin bet. Gaskiya na buga. Harkar bal, na ce can garin za su ci, can garin za su ci, kuma na sa kuɗi na, kuma can garin duk suka ci, kuɗi suka zo.
Amma ba ka ga nuna kamar caca ce?
Ta ce to ya na iya?
Inna lillahi.
Ina son faranta mata rai.
Ka shiga caca.
Kuma ta Yauwa, saboda ita na saba wa Allah na saboda ita.
Inna lillahi.
Gashi a lokacin idan ina mata girki ko ya wuta ta an taba ni, abin da yake zuwan kaina wutar lahira ta fito wannan.
To kuma gashi kana
Yauwa, abin da yake zuwa kaina wutar lahira ta fito wannan, duk yadda za a yi ko me zai faru ba zan bari Allah ya kona ni ba.
Gaskiya.
A haka aka, amma na rufe ido dan farin cikin ranta na shiga wannan harkar.
Wato kafin ka shiga harkar ne, idan kana girki, tunda ka ji zafin wuta, ɗan ƙone haka.
Yauwa. In na ƙone sai in shiru, sai in tafi tani, in ce an ce kuma wannan hayaki, ya ce to duk yadda za a yi, in Allah ya ba zan bari Allah ya kona ni ba.
Allah ka kare mu da wuta.
Yauwa, na ce ba zan bari Allah ya kona ni insha Allah.
ta
Sai gashi saboda farin cikin ranta, gashi na rufe ido na zo na fara harkar bet.
Wanda kuma ai tunanin da kai ma Allah ne ma ya sa kai wannan, ko daga shi sabo, shi sabo, sabo ne.
Sabo sabo ne.
Gaskiya ne, ba can babban.
Wallahi Wallahi ba wani wancan ƙarami.
Kawai in dai ka saba Allah ka kauce, ko ka kauce.
Yauwa, Kuma zaka gani. Kuma na gani.
Yauwa, yauwa, kuma na gani. Yauwa, ana haka haka, in muka yi nasara zan nuna mata, za ta ji daɗi, ta murna ma har da tsalle lokacin.
Kuma bata baka shawara cewa abin nan bai kamata ba?
Bata bata bani shawara ba.
Ko ita kawai
Ita ma dai ga kuɗi dai, ranar da kuɗi suka zo ba ma yin abinci. Za mu je mu ci kaji, mu yo cefane, mu so lodin lodin kayan abincinmu da yawa, mai shopping sosai da za mu ji daɗi, da har maƙota ma sai mu taimaka musu.
Allah.
Allah. To in kuma aka haka haka, ina ɗan sawa ana ci, ana ɗan sawa ana ci, kuma sai rashin nasara kuma sai ta Yawwa, rashin nasara kuma sai ta juya.
Ai dole ne in ka
To in kuma in aka yi rashin nasara, ita kuma a nan nata problem yake, ta faɗa, ta faɗa, ta faɗa. Ƙarshe dai da ta ga babu nasara, ta ce a haƙura da abun nan. To a lokacin ya ɗan zama min jiki. A haƙura da abun ne, ce to shikenan an haƙura. A ce shikenan an haƙura. Na ci gaba kuma a niyya ta haga Allah, wallahi na haƙura saboda ina son ta ba, saboda ni ma haga Allah a duk duniya rauni na abu ɗaya ne, mace.
Mace.
A ce matata za mu kwana waje ɗaya da ita, mu ci abinci waje da ita, in ban da lafiya in ganta a kaina ta ban magani, ta ɗebin magani, to wallahi ba abin da ba ta iya sani ne ba.
In dai kyautatawa.
Yawwa, kyautatawa. Ah, kin ga saboda ita na shiga wannan harka, kuma ta ce a daina. Haka Allah ni ya sa raina na daina. Wata rana kuma muna nan sai dan kuɗin cefa ne babu, dan abin da yake shi na jin bai fi 700 ne ba ko 600 ne a hannuna. Bai fi ɗan 600 ba ko 700 a hannuna.
Haka.
Kawai sai na yi wani tunani, ce to me zai hana in ɗan juya kuɗin nan, ɗan sa su, ko Allah ya sa a ƙara samun wasu kwaɗa da yake kuma ta san da wannan kuɗin a jikina. To wata zai ce kawai in sa. Kawai na shiga na login account ɗin, na saka, na zaɓi team, na ce can za ku ci bal, can za ku ci bal, can za ku ci bal, kaza ku ci bal, na saka.
Ta, mu kuma ka saka mana lokaci. Ma sauraro, a tara a shiri na gaba.